Tafiya ce da bata wuce kilomita 22 ba, amma sai da na shafe sama da awa guda a kan babur, sakamakon rashin kyawun hanya da zai shigar da ni garin Gabciyari da ke ƙaramar hukumar Darazo. Wannan matsala dai ta rashin hanya da al'ummar Gabciyari ke fama da shi na tsawon shekaru ya samo asali ne sakamakon kwararowar hamada da zaizayar ƙasa da yankin ke fama da shi, wanda hakan ya haifar da koma baya ga harkokin ci gaba a garin, musamman ma a ɓangaren ilimi.
Babban matsalan da yake fuskanta garin nan, matsalan hanya. Wannan kan kowa, duk mutumin da zai shigo garin nan daga Darazo ka zo garin nan kilomita 22 nan, duk wanda ya shigo abin da zai fara gani matsalan hanya.
Central Primary School Gabciyari kenan, wadda ke da ɗalibai sama da 400, amma malamai biyu ne kaɗai ke koyarwa a wannan makaranta.
Yanzu kun gane bambancin cewa wannan non-living things, wannan living things, kun gane bambancin su?
Duk da cewar iyayen yara a garin na Gabciyari kan yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen sa ido da tabbatar da tura 'ya'yan nasu makaranta, amma rashin isassun malamai a wannan makaranta ɗaya tilo da garin na Gabciyari ke da shi ya haifar da gagarumin koma baya, inda a bincike da muka yi mun samu tabbacin cewar malamai biyu ne kaɗai ke koyarwa ga ɗalibai sama da 400 da ke wannan makaranta.
A taƙaice dai ina da malamai biyu, ɗalibai sun kai kimanin 400 da ƙari abin da nake da shi. Azuzuwa muna da shi ɗaɗɗaya zuwa shida, daga primary 1 to 6.
Makarantar Gabcari dai da farko muna da matsala game da maganar rashin yara. To ana nan ana nan, Allah cikin ikonsa da aka zauna akan wannan batu na matsalar rashin yara, to aka yi zama musamman ita ƙungiyar PTA da sauran al'umman gari da aka zauna, to sai yara suka samu. To da yara suka samu, sai kuma duk muka zo aka shiga matsalan rashin malamai. Ga yara amma sai kasance makarantar Gabcari firamaren nan a ce maka malami ɗaya. To kaga dole za a samu matsala.
Abubuwan da ba su da rai, kuna gani ko gani ko gani?
Duk da cewa ɗaliban na da burin ganin wata rana su ma za su zama fitattu daga cikin al'umma, wannan mafarki nasu ka iya zama gaskiya ne kawai idan har sun samu kyakkyawan tubali na aza rayuwarsu a tafarkin ilimi mai inganci.
Kun ga fahimta? To, an jima ba za ka sake ganin shi a wurin.
Ƙalubale da makarantar nan take fuskanta shine na ɗaya, kamar yadda na faɗa maka, malamai. Na biyu, makaranta ce wanda take lungu, muna buƙatan gwamnati ta san da ita da abubuwan da za su sa makarantu yanda na kan hanya yara suke mora, malamai suke mora, saboda a samu tsaikon da za a hau a inganta ilimin nan ta yi kafanta da kafanta tana yawa cikin garin Gabciyari.
Ganin yadda lamarin na rashin malamai a wannan makaranta na Central Primary School Gabciyari ya ta'azzara, hakan ya tilasta wasu masu kishin ganin ci gaban wannan yanki sadaukar da lokacinsu don taimakawa malamai guda biyu da ke makarantar domin samun sauƙi wajen koyar da ɗalibai sama da 400.
Ko kuma ta
Mu dai mukan zo ne da safe mu taimaka masa da wajen aikinsa, sakamakon 'ya'yanmu ne da kuma kishin cewa kada a ce an samu matsala wajen yaran ba su san komai ba, kuma 'ya'yanmu ne da ƙannenmu. Don haka dole ne ya zama cewa mun tsaya akan 'ya'yanmu, mun koya musu, saboda kar abin ya tafi kuma ba su san komai ba.
Yawwa, to babban abin da yasa nake ƙoƙari nake koyarwa a kare saboda kishin ƙasarmu. Magani insha Allah Allah ya canja mu a cikin halin da muke ciki na yanzu. Ɗalibi 300 da wani abu, malami guda ɗaya. Koyarwa zai yi ne, faɗa zai yi wa yara ya dinga raba su, a'a aikin rijista zai yi ne, lesson plan zai yi ne, kaga bai san ma abin da zai ɗauka guda ɗaya ba. Saboda
Matsalar rashin malaman dai ya samo asali ne sakamakon rashin kyakkyawan hanyar shiga garin na Gabciyari. Kuma kamar yadda sarkin garin Alhaji Muhammad Garba ya tabbatar min, akasarin malaman makarantar akan turo su ne daga wajen gari.
Duk kuwa da cewar akwai asalin 'yan garin masu takardar shaidar koyarwa na NCE da suka cancanta a ɗauke su aiki.
Ai akwai waɗanda, kamar yadda na bayani, ai akwai waɗanda musamman ma sun gama NCE ma, ko ba haka ba? To tunda akwai waɗanda suka gama NCE ɗin nan kuma 'yan Gabcaran ne.
Sarkin na Gabciyari ya kuma miƙa ƙoƙon bararsa ga gwamnatin jihar Bauchi wajen ganin cewar an sama musu isassun malamai, musamman ta hanyar ɗaukan asalin 'yan garin aiki, wanda a cewarsa hakan shine mafita daga gujewa da ƙin zuwa aiki da wasu ma'aikata kan yi, sakamakon wannan babban matsala ta rashin hanya da garin ke fama da shi.
Maimakon ma a ce a je a ɗauki wani daga nesa, ko ya zo yana cewa to ni ai wannan wuri ga wahalar shiga, ga wane ne, to dama shi wannan ɗan garin ne kuma ya riga ya gama makarantar. To kaga sai a taimaka wannan, kaga aka ɗauke shi dama gida ne, don kishi ma kuma na garinsu zai ƙara ƙarfafa abun, kuma an ɗauke shi aiki.
Inda gwamnati za ta yarda mana ta kawo mana malamai saboda makarantar nan ya ci gaba.
To babban abin da muke buƙata na ɗaya, gwamnati ta taimaka mana malamai a cikin wannan makaranta, don duk inda aka zaga, in dai ba a zo kan malaman nan ba a cikin wannan makaranta, to har ga Allah duka abin da aka yi rabi ne. Yanzu malami guda ɗaya, kai kanka kaga ka shiga cikin aji, kaga koyarwarsa, kaga yaran da suke wasa a waje. To yanzu wannan gurin ya zauna kawai, kar ya yi komai, ya raba wancan da wancan fada, ya raba wancan da wancan fada, wannan kawai ya ishe shi. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta taimaka mana da malamai.
Idan dai za a iya tunawa, a makon farko na watan Yunin wannan shekara ne shugaban ma'aikatan jihar Bauchi ya tabbatar da cewar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kaura, ya ba da umarnin ɗiban ma'aikata 1,684 a ma'aikatu daban-daban da ke faɗin jiha, inda ma'aikatar ilimi ke da kaso mafi yawa na kimanin malamai 1,000. Babban buƙatar al'ummar garin Gabciyari dai a wannan gaba ita ce samun daman guraben aikin koyarwa ga asalin 'yan garin, wanda hakan shine kaɗai mafita da zai kawo sauƙi ga halin laha'ula'i da ilimi ke fuskanta a wannan gari. Muhammad Awal daga jihar Bauchi.